Me ya faru?
Wani ce to abubuwa da yawa na faruwa a ƙungiyar Triple R, wato ƙungiyar Rarara na Kannywood, wanda suka haɗa kansu akan suna son APC. To kamar yadda kuke gani, gashi nan dai kun gani Rabi'u Rikadawa, wato Baba Dan Audu ko, to ya ce ni Rabi'u Rikadawa na fita daga wannan ƙungiya ta Triple R Kannywood for Renewed Hope a yau 3 ga watan 7 2026, kuma a yanzu ƙarfe 8:30 na safe. Kuna gani a comment section wata ke tambayan shi, Baba Dan Audu, har da time ne? Ya ce eh, ai ka san idan babu time an jima sai su ce su ne suka kore ni. To gashi nan dai haka nan dai wasu suna ce to ko an yi hacking account ɗin Baba Dan Audu ne, saboda an san yanda yake da himma, yake da hazaka a wannan tafiya ta na Triple R. Sai dai kafin shi ya fita, Mansura Isa ita ta fara fita. To kuma ana ganin kamar tafiyar nasu ba labari ne. A halin yanzu ma in kuka shiga account ɗin Mai Shadda za ku ga yadda yake ta kai Baba Dan Audu dariya da ta kan mashi iya shege, wanda kowa ke magana ana ce to ya isa, dan Allah ya bar Baba Dan Audu ya huta a haka nan. A wata majiya mai ƙarfi kuma ana faɗin cewa Ali Nuhu zai iya rasa muƙamin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta bashi idan har bai fito yayi abin da suke so ba. To ku a wannan tunanin, a wani shawara za ku ba ma Ali Nuhu? Saboda wasu suna cewa kawai gara ya haƙura da muƙamin da yake ciki, wasu kuma suna ce a ina, sai dai kawai yayi abin da ake so. Kamar yadda kuke gani gashi nan daga Real Nura Gamji. Kuma in kuka shiga shafukan bloggers daban-daban za ku gani sun yi magana akan haka nan. Kamar yadda kuke gani gashi nan aka ce da dumi-dumi daga wata majiya mai tushe, an ba wa Ali Nuhu wa'adin mako guda da ya fito a bainar jama'a ya nuna goyon baya ga jam'iyyar APC da gwamnatin shugaba Tinubu. Idan bai yi hakan ba, zai iya rasa muƙaminsa na manajan darakta na hukumar shirya fina-finai ta Najeriya. A rubutun ƙasa gashi nan kuna gani aka ce kuma ana zargin Kahutu Rarara ya kai gulmarsa cewa baya shiga abubuwan APC ko tallata Tinubu a bainar jama'a. To wato shi yasa aka ce to a yanzu ana so ya fito ya tallata Tinubu. To a naku tunanin wani ɓangare me kuke tunanin Ali Nuhu ya kamata yayi, ya fito ya tallata Tinubu ko ya rasa muƙaminsa? Kasancewar kun sani abin da ya sa ma a misali El Rufa'i yake aka fito da case ɗin shi saboda abin da ke tsakanin shi da wannan gwamnatin da take tana gwamnatin yanzu. To kuma mun sani da yawa duk wanda ya nuna rashin goyon bayansa da gwamnatin Tinubu, idan har yana da mukami sauke shi ake yi. To shi yasa ake tunanin Ali Nuhu zai iya rasa mukaminsa. To amma ko kuna gani ya tallata Tinubu saboda ya samu ya ci gaba da mukaminsa, ko ya ajiye mukaminsa idan har za a karɓi mukamin din? To saboda mun sani kamar Rarara is somehow depressed ne za a ce ko, don kun sani dai. To gashi nan kuna gani Hadiza Kabara ita ma ta fito ta bada umarni ga 'yan ƙungiyar Kannywood.
Umarni ne duk matar da take Kannywood, ko tsohuwa ko yarinya ko jaririya ce, ta fito ta APC daga sama har ƙasa. Wannan ya zama dole, wannan umarni ne daga Triple R.
To gashi nan kun ji maganar Hadiza Kabara ya ƙara tabbatar akwai ƙamshin gaskiya akan abin da ake raɗe-raɗe. To tunda dai gashi nan sun fito, su suna ganin kamar su suna yi wa APC aiki, amma wanda yake cin kuɗin APC ɗin daban ko kuma ya ma fi su ci. To shi dai haka nan dai abin da ke tafiya kenan. Amma me za ku ce, wani fata za ku yi? Allah ya shirya da Rara, saboda abubuwa dai gashi nan to.
Me ya faru? Ba ma yi. Wannan dusokin rutsu ne. Wai dan Allah 'yan fim ɗinmu gabaki ɗaya, dan Allah wai mai Rarara ya mai da ku? Wai duka 'yan fim ɗin, 'yan industry ɗinmu, dan Allah wai duk mai Rarara ya mai da ku ne? Da Allah dan Annabi. Ai Allah ya raba mu da talauci. Allah ya raba mu da talauci. Jama'a, ta wani gefen fa yanzu kun ga wannan ihu suna kaza, suna amsa da abin da Rarara ya ce. Na rantse muku da Allah ba a san ransu bane. Ba a san ransu bane. Kowa yana tunanin yadda zai samu na ce fa ne. Hayya hayya, soki burutsu.
To kamar yadda kuka ji G-Fresh ya faɗa, ya ce talauci ne. To ni ma to haka dai da yawa suke ganin kamar talauci ne yasa hakan ke suka goya ma wannan Rarara baya saboda su samu na abinci. Amma to ni na ga ga manyan jarumai wanda na ga kamar sun fi ƙarfin abubuwa da dama. To Allah dai masani. Dan a comment section na Rikada a wannan lokacin na ga wani ke cewa ba rabon ka sha ruwan duwatsu lokacin campaign wallahi, saboda wai gashi nan kuna gani dai haka nan wasu suna ce sun riga sun shirya irin wulakancin da za su yi wasu waye ya tashi da. To kuma menene, Allah ya sa mu dace. Ni Fatima Muhammad na ɗauka tana Baba Atiku ne ko waye, kuma yanzu na ganta ga tana anan. Na ɗauka ita ce za ta ja mutane ba Atiku, amma kuma sai ga tana ita ma anan an ja ta. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Me za ku ce, wani fata za ku yi masu?